الشيخ اهدري لنا بهذا المهضر والتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan unguwa ta Zangon Bare-Bari, unguwa mai sirri, unguwa mai albarka. Zangon Bare-Bari ce ko? Yawa. Wadda da ka ji sunanta, idan ɗan da aka haifa a cikin wannan unguwa da kuma wanda Allah ya ba shi ikon zama a wannan unguwa, in ya san yadda wannan unguwa ta bunƙasa ta bunƙasa a lamarin ƙaunar manzan Allah, a lamarin ɗariƙar Tijjaniya, a lamarin fairan Maulana Shehu Ibrahim, to duk wannan ɗan unguwa abin a rubuta sunansa ne da ruwan gwal da ruwan zinari, ɗan unguwar Zango Bari Bari. Shi yasa da na ji an ce ma a yi shiru, to ai ni abun mamaki ya bani. Ai ɗan Zangon Bare Bari, ai a lamarin Annabi Muhammadu ba sai ka ce ya shiru ba. Daga gare ku aka koyi maulidi a Najeriya gaba na ciki da waje da gurare da ake gabatar da irin waɗannan muhadarori na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su hau kan shafin M Aminu Mai Diwani TV a Facebook ko shafin Faila TV a Facebook mai Faila. Akwai rubutun Arabiya a cikin kawo za ka gani Faila TV ko kuma Ruhul Adab TV ko Sahibul Faida TV. Duk wannan an tanaje su ne don yaɗa lamarin nan na Sayyidina Rasulullah. Su Shehu Tijjani sun yi aiki kuma suna aikin. To yanzu muna wani irin zamani na nashara al'amura kai tsaye. Wanda suke mu'amala da YouTube za su iya hawa kan Awwal D Diwani TV na YouTube, ko su hau YouTube na Amina A Faira, wato mai Faira, ko kuma waɗanda suke da muradin jin inda aka shiga aka fita, su taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Ya ishe ni alfahari a ce ina cikin wannan unguwa ta Zangon Bare-Bari. Ɗan uwa, na dawo kan magana ta, wanda a nan sama maulidi a karantar da mutane sira ta Sayyidina Rasulullahi. Mu masu koyi ne ga jagoran mu Maulana Shehu Tijjani bin Usman, wanda idan ya zo ya zauna a tafsiransa, a karatuttukansa, babban abin da yake fara ja an su tura himakumullah. Shi yasa na faɗi wacce magana ta farko cewa ɗan wannan unguwa, ko yau ka zo wannan unguwa, in ka san inda ka shigo, don ana maganar Allah ya ce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan jagora zakin nan abin da yake fara cewa an su tura himakumullah. Kuma magana yake da Alqur'ani, wai za ku ri Alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sannan ya ja hadisin nan na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wanda yake nuna tausayin al'umma da manzon Allah ya zo da shi, wanda dama makasudin maulidi a karanta wa mutane tarihin manzon Allah tun daga maganar laqad abadal maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Shi manzon Allah ya bauta wa Allah a wannan yanayi ba mai ibada sai manzon Allah. Daga hasaken manzon Allah ne al'arshu da falaku. Kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Shehu Ibrahim yana cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, saboda hadisai da suka tabbatar da haka. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladzina qad salamu. Makasudun maulidi a karanta mutane haske na sayyidina Rasulullahi, asalin haske Allah. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin الزجاجة كأنه كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره يهدي الله لنوره Muhammadu Rasulullah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Tafsirul Qur'ani kenan bil Qur'ani. Qad ja'akum min Allahi nurun. Manzan Allah kenan. Shine Shaykhul Islam ya ce fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammad, hasken Annabi Muhammad. Wa halala aslabil ladina qad salamu. Wannan haske na sayyidina Rasulullah ya sauka a cikin tsatsannin waɗanda sun sallama. Su wane ne suka sallama? Tun daga Annabi Adam har zuwa Sayyidi Abdullah. Tadawwara fil adwari fi kulli haikali wa hatta badalin nasi karman muqaddasa. Tun daga Annabi Adam zuwa Sayyidi Abdullah, Allah ya tsarkake wa manzon Allah nasabarsa. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce ya ƙirga magabata 500 a cikin magabata na manzon Allah, dukkan su rubuku ne. Allah ya saka Imam al-Busiri yana cewa lam tazal fi dama'ir al-kauni, lam tazal fi dama'ir al-kauni tuktaru lakal ummat wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Kaji abin da Imam al-Busiri ya gaya maka. Lam tazal fi dama'ir al-kauni, ya Rasulullah, ba ka kushe ba a cikin koyayyin kaunu, wato iyaye iyaye kenan. Fi dama'ir al-kauni tuktaru lakal ummahat, ana zaba ma tsarkakan iyaye mata, wato mabani lima yahudi ne, al-ummahatu na ibn fa'il ne. Tuktaru lakal ummahatu, ana zaba ma tsarkakan iyaye mata, wala aba'u, da tsarkakan iyaye maza. Ma mazaffatratun min ar-rusuli, babu wani yankewa daga annabawa manzanni da za su yanke su tafi, in za su tafi, illa bashara qaumaha bikal anbiya'u. Umma su labarin kana tafi ya Rasulullah. Aka marga Annabi Isa ya ce da bani Isra'ila, ku shaida ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, ina mai gaskatawa da abin da ya zo kafin ni daga cikin Attaura, kuma dai in gaya muku ina ba ku bishara da wani gagarumin manzo wanda zai zo bayan na tafi, sunansa Ahmadu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muhallin maulidi abin da ake karantawa kenan har zuwa bayyanar manzon Allah, daga Annabi Adam zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Salihu zuwa Annabi Hud zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isma'il alaihi salam, har dai zuwa ga Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, wanda Maulana Shehu Tijjani bin Usman da ya zauna zaka ji ya dawo min qabli hadith fi dhalali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraq thumma habat al-bilada ala basharun anta wala murgatun wala alaqu وطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأنه الغرق ورتنا الخليل مختتما تجول فيها فلا تترك تنقل من صالب إلى رحيم إذا مضى آلم بدا طبق حتى توافيتك المهيمن من عند باريا تاتنطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك المالي أن تعظم حظنا من ذلك النور. Haka ne zaka ji an karanto wannan magana Zangon Bare Bari ake, wanda suka tattaro dukkanin alhairi, dukkanin alhairi sun tattaro. Kullum da yake magana muke a media, ba muna cewa wani gurin ba ai ba, an yi ko kada alima kullu unasin masharbu. Ba ka za a zauna a karanto karanci ta hani'a, a zo a gaya mana bisa rayuwar manzon Allah, a zo har inda za a miƙe. Ni kawai bayanin Zangon Bare Bari nake a cikin maulidina na yau. A zo har inda za a miƙe a lamarin haihuwar manzon Allah. Daga nan a karanta mana irin sai isar Isra'i da Mi'raji, Allah ya saka a Khalifa Ismaila. A karanta mana irin isar nan ta Salman al-Farisi, sai an karanto ta mutane suna ta abincin ma ba a rabawa sai lokacin girman manzan Allah. Kuma Allah ya karɓi aikin, Allah ya karɓi aikin ƙwarai da gaske. To haka al'amuran suke. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Amina ta haife shi, Haka abubuwa da yawa Shehu Ibrahim yana wa mara adu min ajab Aminatu hina nasab sababatun summa qatarat bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhru kama tara al-qasru laha wa halla al-kasru bisanam al-mujaddali wa qadat al-biharu wa jaffat al-anharu min ajlihi wan naru qad kufi'at min khajali. Haka zaka ji wato irin abubuwan da sai da Amina ta gani cewa manzo Allah ya zo yana sujada, ya ɗai kansa rabi'ar rasu wa fi zalika rafa'i ila kulli sudadin imamu. Sai kaji sai da shifa'u ta ce da aka yi manzo Allah yayi atishawa ya ce alhamdulillah, mala'iku suka ce ya rahamukallah, shafa ruwa amlaku idha wa aru wa shafarna bi qawli hashifa'u. Kaji Safiya yar Abdul Muttalib ta ce ita ma ta ga abubuwa da yawa, alamomin da ta gani a lamarin manzon Allah. Ta zo tana nufin ta ga wai namiji aka haifa ko mace aka haifa, sai ta ga manzon Allah an yi musu kuguno. Wannan Hausar a bakin shan ma Tijani muka yi ta, amma a ƙasar fa cewa da dini a ƙasar. To ai yau shekarar sa 52 da watanni da rasuwa, ina muke sauran? Ai muna can a koyi tuba nake baba. Saboda ga yau shekarar sa 52 da wafati, saboda ka ce ya zo da kubunan sa sallallahu alaihi wasallama. Sai da wato Safiya yar Abdul Muttalib ita ta ce haka, tace ta yi niyyar ta duba ta sa masa irin lifafa ta ko ta tsane kamar irin tawul, sai ta ga a kafaɗarsa ɓangaren hagu an sa masa tambarin annabta. Sannan ta yi niyyar ta wanke shi ita Safiya. Wannan cikin ci gaban faidar Ahmadi ne. Wato sai ta ji ana cewa ya Safiya la ta ibi na saki ke Safiya, kada ki walar da kanki, mu mun fito da shi tsarkakakke, abin tsarkakewa Muhammadu Rasulullahi kenan. Sannan da irin abubuwan da aka gani kamar bai hudan nan wanda ya gano cewa an haifi manzon Allah a cikin wannan tauraro, a cikin wannan safiya, amma shi bai gane unguwar da aka haifi annabi ba da gidan da aka haifi annabi. Shi dai ya tabbatar an haifi annabi, tunda su ahli kitabi Allah ya ba su ilimin bayyanar manzon Allah, tunda Allah ya ce alladina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su ilimin littafi sun san annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san siffar ‘ya'yansu. Abdullahi ɗan Salamu jaye ma shi ya fi sanin manzan Allah fiye da yadda ya san ‘ya'yansa, domin matarsa za ta yi zuwa ta yi cuwa-cuwa, ta yi almandahana, ta yi kutun gwila, ta kawo matsala cikin gidan, ta kawo da hili dan shigo, amma annabi babu canji. Ya ce ya fi sanin manzan Allah, tunda shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Abdullahi dan Salam garin kwarilla ya zo ya gani wai gaske ne ko ba gaske ba, wai annabin ne ko ba shi bane. Ya zo ya kura wa manzan Allah ido kiri, ya ce wannan fuskar ta mai gaskiya ce. Ya ce farkon abin da na ji annabi ya faɗa ce ayyuhan nas abshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulu jannata bi salam. Inji Abdullahi dan Salam, kuma rawahu Muslim. Wannan hadisin hadisi salam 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 ta hadisi abin da yake kenan. To yace ya fi sanin manzan Allah fiye da yadda ya yi. Dama Allah ya faɗi manzan Allah cikin littafai gabatattu littattafai. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari wa ama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah, mathaluhum fit tawrah. Wato lamarin manzo Allah, wato hakirin su sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Ali, sayyidina Talha, Sa'ad bin Abi Waqqas, sayyidina Zubair da sauran sahabban Annabi duk an faɗe su a cikin at-Taura. Zalika mathalun fit tawrah, haka ne Allah ya faɗa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan bai hude sai yake ta cikiya a cikin Makka, a ina annabi aka haife shi. Na dawo kan maganar abin da aka gani a lokacin da aka haifi manzo Allah. Sai yana ta yawo, aka zo da shi layin su manzo Allah, gidan su manzo Allah, ana fito masa da manzon Allah. To bai hude ba sai faɗi sumamme ba, sumamme bai hude ya faɗi. Yana farfadowa aka ce kai wai haka, yaya haka? Ya ce na rantse muku da Allah, annabta ta bar banu Isra'ila. Da banu Isra'ila tinkaho suke annabi ya kusan bayyana, za su haɗa kai da shi su raga-raga da Larabawa, saboda Larabawa ummiye ne. Ashe ko annabin a cikin Larabawa yake. Shi sa Allah ya ɗau guduma ta nasiyan maka musu aka. Yace huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manzo Allah kenan al-ummi ne, Annabi mai takama da wahayi kenan. Sanda aka haifi bismi rabbikal ladzi khalaq ɗin mutane karatu ta rubutu su gane su iya karantawa a Makka gaba ɗaya da cikin birnin Makka, saboda mutane ne waɗanda ba su san karatu da rubutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, annabi malamin ka Allah, annabi malamin ka Allah nasi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To da haka bai Yahudan nan ya tashi bayan ya farfaɗo yake faɗar wannan. To haka irin waɗannan abubuwa da yawa na ma'ana wato khawariqul adat na irhasat. To haka lamarin yake a gurin maulidi. Dama makarantar kenan. Sannan makarantar tana karantar da mu ɗabi'u na manzon Allah, haƙurinsu, tunda Allah ya yabe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya faɗi abin da ba wanda ma ya san tsakaninsu da manzon Allah, irin sa wa auha ila abdihi ma wa irin su ma kazabal fu'adu ma ra'a, irin su afatu marunahu alama ma menene menene daga Allah sai manzon Allah. Ra'aytu wa qad madda al-muhaymin dhilluhu yusalli ala abdin ala al-jahr wan najwa. To a gurin maulidin manzon Allah muke jin hakurinsa, muke jin amanarsa, muke jin tawazu'unsa, muke jin sadaukantakarsa, muke jin kyautarsa. Kai a ƙarshe dai Allah ya ce wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da ba Allah ba ne ya ci arzikin Annabi Muhammadu, domin kullum ma su Allah wa ala, duk abin da ba Allah ba sunan sa alam. Dan kuma muke shirin na ta cika ƙwarai da gaske, saura muke ɗaya tal. Allah ya ba mu albarkar wannan unguwa, Allah ya ba mu albarkar Zangon Bare Bari. Eh, Allah ya ba mu albarkar ta, Allah ya ba mu albarkar Zangon Bare Bari. Eh, Allah ya ba mu albarkar ta. Eh, Allah ya ba mu albarkar ta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode muku da gobe.
Mubarak. Mubarak.
An bare.
Yana hannunka ko? Nawa? Yana hannunka? Ai, kai dan bar wani ne? Ai, ba zan bar. Allah bari mu wuce.